Radio France International akan mita 16.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da maraice, ga kanin labaran duniyar. Mazauna birnin N'Djamena na Chadi sun koma gudanar da harkokinsu na yau da kullum kwana guda bayan sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. A Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari jami'ar jihar Kogi tare da yin awon gaba da ɗalibai da dama. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da buƙatar Falasɗinu na zama cikakkiyar mamba a majalisar kamar sauran ƙasashen duniya. Kwana guda bayan da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Chadi ya fita, wanda ya tabbatar da nasarar Janar Muhammad Deby a matsayin shugaban ƙasar, mazauna birnin N'Djamena sun koma gudanar da harkokinsu na yau da kullum kamar yadda aka saba. Abdullahi Isa ya haɗa rahoto a kai.
Sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe ta ANGE ta fitar ya nuna yadda Muhammad Debi da aka fi sani da Kaka ya lashe jimillar kashi 61.3 na yawan ƙuri'u da aka kaɗa, yayin da Firaministan ƙasar Success Masra ya lashe kashi 18.53. Kowane lokaci daga yanzu ne ake dakon kotun kundin tsarin mulki ta tabbatar da sahihancin wannan zaɓe. Sai dai tuni Firaminista Masra ya kalubalanci sakamakon wanda ya bayyana da marar inganci. A ɓangare guda, tuni shugaba Muhammad Debi Itno ya gabatar da jawabi kai tsaye ta gidan talabijin tare da godewa al'ummar ƙasar kan zaɓensa bayan da ya ɗau alƙawura na samar da yanayi mai inganci ga al'umma.
Au vu de cette large victoire,
Da samun wannan nasara, ni ne shugaban 'yan Chadi baki ɗaya, da waɗanda suka zaɓe ni da ma waɗanda ba su zaɓe ni ba.
Mais aussi le président de ceux qui ont fait d'autres choix.
Tun gabanin sanar da sakamakon zaɓen, an ga yadda dubban magoya bayan shugaban ƙasar suka fara murnar samun nasara akan titunan birnin N'Djamena, fadar gwamnatin ƙasar ta Chadi.
To daga Chadin sai Najeriya, inda 'yan ta'adda suka kai hari kan jami'ar jihar Kogi da ke ƙaramar hukumar Okene a yammacin jiya Alhamis, inda suka yi garkuwa da ɗaliban da ya zuwa yanzu ba a san yawansu ba. Ahmad Gomina Kabir shine shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya reshen jihar ta Kogi, ga ƙarin bayanin da ya yi mana.
A jiya ne 'yan ta'addan suka shiga jami'ar tare da yin garkuwa da ɗalibanmu da ba a san adadinsu ba zuwa yanzu. Da ikon Allah, yau da safe na je makarantar da kaina na gana da ɗalibai domin hankalinsu ya yi matuƙar tashi sakamakon wannan aukuwar lamari. Saboda haka na je ne domin na kwantar musu da hankali tare da neman mafita. Na roƙe su da su baiwa jami'an tsaro damar gudanar da aikinsu. Sannan na buƙaci hukumomin tsaro tare da haɗin gwiwar gwamnati da su iya bakin ƙoƙarinsu su tabbatar da cewa an kuɓutar da waɗannan ɗalibai. Yanzu haka da muke magana, shugaban ƙaramar hukumar da abin ya faru tare da jami'an tsaro na cikin daji wurin ƙoƙarin cewa sun dawo mana da ɗalibanmu.
To har yanzu a Najeriya, rundunar sojin ta ƙasar ta miƙa wa gwamnatin jihar Borno Lydia Samson, ɗaya daga cikin ɗaliban 'yan matan sakandaren Chibok da mayaƙan Boko Haram suka sace tare da yin garkuwa da ita sama da shekaru 10 da suka shuɗe. Wakilinmu Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Ita dai Lidiya Samson ita ce na bayan da ta fito daga hannun mayaƙan, inda aka same ta da 'ya'ya guda uku, wadda ta ce duk iyayensu daban-daban, da kuma juna biyu na watanni 5. Bayan tantance lafiyarta da kuma tabbatar da nutsuwa game da binciken tsaro, rundunar soja ta mika Lidiya ga 'ya'yanta ga gwamnatin jihar Borno domin mai da ita cikin iyalanta. Jim kaɗan bayan mika Lidiya ga gwamnatin, ta yi bayanin yadda aka yi ta tsere daga hannun mayaƙan.
Dama muna zama a can, in nace zan kai ziyara gurin yar uwata sai ya bar ni. Na tafi na je na yi kwana ɗaya, na samu hanya na fita na bai sani ba.
Akwai wasu 'yan matan Chibok ne a wurin da ke?
Akwai. Dama asali ni ina Sambisa ne. Sai mu bar Sambisa mun tafi Dutse. A Sambisa an kan su diyawa ne, amma a Dutse su guda shida ne yanzu sun rage.
Sojojin Najeriya sun yi ƙarin haske yanayin da Lidiya take ciki tare da 'ya'yanta da kuma yadda aka yi aka ceto ta.
Brigadier Janar Abubakar Garba Haruna shine babban kwamandan runduna ta bakwai mai yaƙi da ta'addanci a shiyar arewa maso gabashin Najeriya.
Mun ƙawanya madutsen so ba shiga ba fita. Wahala da ya sami mutanen. Allah ya ba mu sa'a cikin yaƙin da muke muka samu wannan ta fito. Ta fito normal, in sun fito mukan tarbe su mu ba su rayuwa mai ma'ana. Za mu kawo su asibiti, ba su magunguna, a treating ɗinsu. Kamar ita wannan da muka zo da ita, 'ya'yanta uku, tana da ciki a lokacin na wata 5. Yanzu dai alhamdulillah ga ta mun mika gwamnatin jihar Borno.
Yayin da ya rage sama da ɗalibai 80 a hannun mayaƙan, rundunar sojan Najeriya ta ce za ta yi bakin ƙoƙarinta na ganin an ceto dukkanin 'yan matan na makarantar sakandare Chibok da sauran waɗanda mayaƙan ke garkuwa da su. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
A Burkina Faso kuwa, gwamnatin sojin ƙasar ce ta bawa ma'aikatu damar miƙa sunayen 'yan ƙasar masu shekaru 18 zuwa 35 domin shiga aikin soja don taimaka mata wajen yaƙar ta'addanci. Ga rahoton Nasiruddin Muhammad.
A cikin wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar mai nuna kwanan watan 7 ga watan Mayun wannan shekarar, ya ba wa dukkan ma'aikatu umarnin gaggauta kawo sunayen waɗanda suka cika ka'idar shiga aikin sojin. Tun ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2023 ne 'yan majalisun Burkina Faso suka kada ƙuri'ar amincewa da wannan shirin na gwamnatin soji da zai ba wa al'ummar ƙasar damar bayar da gudumawa wurin yaƙi da ta'addanci. A shekarar 2015 ne tsohon shugaban sojin Michel Kafando ya fara wannan aikin na ɗiban matasa aikin sojin don taimakawa ƙasar su yaƙi ta'addanci, kamar yadda shugaban da ke kan mulki kafin shi ya fara magana a kai. Wannan dai na ɗaya daga cikin manyan ayyukan shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore na shekarar 2023.
Al'ummar ƙasar Kamaru na ci gaba da fuskantar matsanancin zafi a halin yanzu. Wani hasashe da hukumar da ke sanya ido kan sauyin yanayi ta ƙasar ta yi ya nuna cewa lamarin zai ɗauki tsawon makonni da dama. A cewar rahoton, kamar sauran ƙasashe, ita ma Kamaru tsawon lokaci ba ta taɓa fuskantar makamancin zafin da ake yi a halin yanzu ba. Bayanai dai daga ƙwararru sun tabbatar da cewa tsananin zafin ka iya haddasa gagarumar asara a ayyukan noma da kiwo, saboda haka akwai buƙatar ɗaukar matakan da suka kamata. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Ofishin kula da harkokin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sabon rikicin da ya ɓarke a arewacin Kivu ya haifar da sabbin waɗanda suka tserewa matsugunansu. Tun daga farkon watan Mayu, kimanin mutane 80,000 ne suka nemi mafaka a yankin Kalehe a lardin Kivu ta Kudu da ke maƙwabtaka da ƙasar. Farhan Haq shine mataimakin kakakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Meanwhile, OCHA says that intensifying clashes in North Kivu have triggered.
A halin da ake ciki, OCHA ya ce sabon rikici da ya barke a arewacin Kivu ya haifar da sabbin masu tserewa matsugunansu. Tun daga farkon watan Mayu, kimanin mutane 80,000 ne suka nemi mafaka a yankin Kalehe da ke lardin Kivu ta Kudu. Wannan ƙurarar 'yan gudun hijira ya haifar da gagarumar matsala a lardin da tuni ya ɗauki nauyin mutane kusan miliyan 2 da suka rasa matsugunansu. Samun isa ga yankin Kalehe yana da matuƙar wahala saboda matsalolin tsaro da rashin kyawun hanyoyi. Kuma hakan yana kawo cikas ga isar da kayan agajin jinkai ga maza da mata da yara ƙanana da suka yi gudun hijira.
Assistance to the displaced men, women and children.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa ta bayyana cewa dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da ke Sudan sun kashe dubban mutane a yammacin Darfur, tana mai zargin su da aikata laifukan yaƙi. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
A wani rahoto da ta fitar, Human Rights Watch ta ce hare-haren da RSF ta kai kan kabilar Masalit da wasu ƙungiyoyin da ba na Larabawa ba tsakanin watan Afrilu da Nuwamban 2023 na daga cikin munanan ta'addancin da aka aikata a yaƙin basasar da ya faro tun daga bara. Tashin hankalin, wanda ya hada da gallazawa jama'a, fyaɗe da kuma garkuwa, ya munana a tsakiyar watan Yuni lokacin da aka kashe dubban mutane a cikin 'yan kwanaki kalilan, a cewar rahoton ƙungiyar. Tsakanin watan Yunin 2023 zuwa Afrilun 2024, Human Rights Watch ta tuntuɓi mutane fiye da 220 a Chadi, Uganda, Kenya da Sudan ta Kudu domin sanin halin da suke ciki. Ta ce masu bincike sun yi nazari kan wasu hotuna da fayafayen bidiyo sama da 120 na abubuwan da suka faru. Kuma bisa bayanan hotunan tauraron ɗan adam da kuma takardun da ƙungiyoyin agaji suka nuna mata, sun tabbatar da cewa an ci zarafin mutane da dama a Sudan.
A gaida Shamsiya Haruna.
Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da buƙatar Falasɗinu na matsayin cikakkiyar mamba a majalisar kamar sauran ƙasashen duniya, bayan da ƙasar Amurka ta hau kujerar naƙi lokacin da aka yi irin wannan zama a kwamitin sulhu. Ƙasashe 143 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewar, guda tara suka ƙi, yayin da 25 suka ƙi kaɗa ƙuri'ar kwata-kwata. Yayin buɗe taron na yau wanda yanzu haka ke gudana, jakadan Falasɗinawa Riyad Mansur cikin kalamai masu sosarai ya bayyana cewa:
I stand before you as lives continue falling apart in the Gaza Strip.
Na tsaya a gabanku a daidai lokacin da rayuka ke ci gaba da salwanta a zirin Gaza. Na tsaya a gabanku lokacin da aka kashe Falasɗinawa sama da 35,000, aka raunata 80,000, tare da raba sama da miliyan 2 da gidajensu, yayin da aka lalata komai da ke tsaye a wannan yanki. Ganin yadda aka tura Falasɗinawan da ke Gaza kusa da gaɓar ruwa, muna buƙatar zaman lafiya. 'Yancinmu ba shi da nasaba da hana zaman lafiya. Idan kun ƙi goyon bayan 'yancinmu, to ba kwa goyon bayan zaman lafiya. Kada ƙuri'ar amincewa kamar amincewa ne da wanzuwar Falasɗinawa, ba mataki ne na adawa da wata ƙasa ba, sai dai yunƙuri ne na hana mu 'yancinmu. Ina sake nanatawa, ku amince da 'yancin Falasɗinu wajen kada ƙuri'ar amincewa da ƙudurin da muka gabatar. Mun gode.
The resolution, and I thank you so much.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da kulle shalkwatar hukumar kula da ayyukanta na jin ƙai a yankin Falasɗinu, bayan matakin wani ɗan ƙasar Isra'ila na cinna ofishin wuta, lamarin da ya jawo martanin ƙasashe, daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kutsawa birnin Rafa tare da kisan tarin Falasɗinawa. Azima Bashir Aminu ta haɗa rahoto a kai.
Tun a yammacin jiya Alhamis ne wani ɗan Isra'ila ya cinna wuta a gab da harabar ofishin, makamancin harin wuta na biyu da ake kaiwa kan ofishin cikin ƙasa da mako guda, lamarin da ya tilasta hukumar kulle shalkwatarta da ke gabashin birnin na Kudus a yankin Falastinu. Shugaban hukumar ta UNRWA, Philippe Lazzarini, a wani saƙo da ya wallafa a shafin X, ya ce shalkwatar za ta ci gaba da kasancewa a rufe har zuwa lokacin da lamarin tsaro za su daidaita a yankin. Tuni dai Jamus ta yi tir da matakin ci gaba da kai hari kan jami'an hukumar kula da ayyukan jin kan na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta ce Isra'ila ke da alhakin baiwa ilahirin jami'an kariya. Wani mataki na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar ke shirin wani zama na musamman yau Juma'a don kaɗa ƙuri'ar goyon bayan baiwa yankin Falastini daman kasancewa mamba a zauren, lamarin da ke shirin zama tubalin kasancewar yankin ƙasa mai cikakken 'yanci, batun da Isra'ila da 'yan koranta suka jima suna adawa da shi.
Sojojin Isra'ilan sun zafafa kai hare-hare a Rafa tare da birnin Gaza, inda suke ƙoƙarin kassara ayyukan jin kai a faɗin yankin Falasɗinu. Wannan dai na zuwa ne yayin da tattaunawar tsagaita buɗe wuta ta kawo ƙarshe ba tare da cimma matsaya ba. Hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu a yankin Gabas ta Tsakiya ta bayyana cewa Falasɗinawa 110,000 ne suka tsere daga Rafa. Hukumar da ke kula da birnin Paris ta yi watsi da batun shirin tono ɗanyen mai daga kudu maso gabashin babban birnin ƙasar mai nisan kilomita 80, wadda take kallo a matsayin babbar barazana ga muhalli. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar samar da tsaftataccen ruwan sha da ke birnin Paris a Faransa, Eau de Paris, ta shigar da karar da ke buƙatar gaggauta hana faɗaɗa aikin tonon ɗanyen mai da ake yi a garin Nonville. Hukumar ta ce akalla mutane 180,000 masu rayuwa a unguwannin da ke kewaye da Nonville ke samun tsaftataccen ruwan sha daga magudanan ruwan da ke wurin. A dalilin haka ne ta yi gargaɗin cewa faɗaɗa aikin tonon man zai zama barazana wajen samar da ruwan sha. Ofishin magajin garin Paris, Anne Hidalgo, ta yi watsi da aikin da ta ayyana a matsayin bala'o'in da suka shafi muhalli, lura da yadda suke haddasa ƙarin barazana ga samar da ingantaccen ruwa. Da yake amsa tambaya kan aikin haƙar man gaban majalisar ƙasar, ministan masana'antu Laurent Lecour ya ce kamfanin na Nonville ya samu lasisin gudanar da aikin har zuwa shekarar 2034, shekaru 6 gabanin ƙarewar wa'adin da gwamnati ta ɗiba na kawo ƙarshen duk wani aikin haƙar makamashi mai gurɓata muhalli a Faransa.